Ibrahim gausu ne na Allah, mudubi ne na Ubangiji, waliyi ne na Allah, sufi ne. In na faɗi wannan, ina nufin shi ubangidan irin su Mafatihul Kunuzi ne. Shi ne ubangidan autadu da muke da su guda huɗu a duniya, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kudu, ɗaya a arewa. Shi ubangidan nujaba'u ne da ake da su guda 12 na duniya. Nuqaba'u guda bakwai ɗin nan, wannan duk ubangidansu ne. Shi ubangidan Hawwasu ne, har khassu da khassu wanda aka ce an ce su da nutsawa cikin harsunan Allah, wannan ubangidansu ne. Lubbin lubbi da luwabu duk suna ƙarƙashin marafarsa. Wai yaya yake? Shehu ne a zahiri kamar ya ai mu ɗan ɗariƙa tunani muke Shehu Ibrahim a iya ɗariƙa ya tsaya. A duk wani musulmi shehu sani. Me yasa? I wanda gudunmawa ne bai ba addinin musulunci ba? Ko kana zaune kawai sai ka zama sai shehu, ba ka san shehu ba. Sharifi shi ne dalilin da yasa aka ringa yin kasa kasai na Alƙur'ani ake waƙa su a duniya. Shi ne dalili. Shi ya zauna da Sahari Kusari a Misra cewa inda kake da sautin nan, a fara yadda karatun zai yada a duniya, zai tasar da hamasa, kishi na yara ƙanana, a fara rera karatun Qur'ani ko ina, kaga abin ya cika duniya. Tasrihiyya da tamsiliyat da ake yi, irin tarihin annabawa ɗin nan da ake yi, taron duniya da aka yi, sai aka ce a soke. Sai da rana shehu da ce a'a, a tsaya a yi mu ga yaya abin yake, zai zama darasi ko zai zama badala. An yi na ɗaya a waƙiliya akan titi ne zuwa jami'atul Azhar. Na je gurin a lokacin da aka fito ana yi, wanda yake acting ɗin Abu Lahab sai ya fito ina faɗa irin wannan maganganun ga sai na Rasulullah. Shi Shehu Ibrahim matacce ne a cikin manzon Allah.